Da Annabi Muhammadu, ka tsaya ka saurari bayanin da zan yi. Shekaran jiya mun ba da sirrin la ilaha illallahu jalla jalalu kafa 37, tofawa ake yi. Na mallakan gida ko mota ko jari kake nema ko wani abu ne ya toshe maka kai, wannan idan ka tofa shi, za ka tofa la ilaha illallahu jalla jalalu, la ilaha illallahu jalla jalalu kafa 37. Idan ka tofa sai ka shafa fiskanka kwana 3. Wallahi azim, mutanen da suka kira ni suka mun godiya, wallahi azim ban san adadin su ba. Ban san kuma wayan da suka ce musu wallahi azim akwai wani dan uwansa, wani ma musamman ya kira ni ya ce wallahi azim ya aikata wannan sirri na wani yayansa, ya ce ya saya masa gida. To ka duba irin wannan abu. Wannan sirrin fa rashin yanka rashin jini. In dai ka buga shi za ka samu biyan buƙata. In ka ga ba ka buga ba ka samu biyan buƙata ba, kana da bakin iyaye, ko kuma baka yi inda nace kai ba, ko kuma baka yi sarki da alwala ba lokacin da kai wannan sirri. Wallahi ladin kana buga wannan sirrin tashi zai bau. Mun ba ku wannan sirrin saboda Annabi Muhammad. Ina so kuma ku cire bakin ciki da hasara bidiyon nan ku tuttura gaba. Kowa ya ɗauka ya aikata, ka samu mutum 15 kai share. Kai lakin kai wa Annabi salati a kuma ka ɗauki wannan sirrin ka aikata. Na maka izini, wallahi ladin kana buga za ka samu biyan buƙata. Na ba ku saboda Annabi Muhammadu. Ga masu bukatan fatahi da jalabi, kofofin arziki su buɗe, ko tauraron ka ne ya rufe, sun rufe gaba ɗaya, ko rariyar hannu ne yake damun ka, kana samun kuɗi, kuɗi baya zama, sai ka rasa kuɗi ina yake shiga, bawan Allah, Allah sarki, abun tausayi. To ka gaggauta ka je ka hada wannan sabulun da nake bayani, ka fara amfani da shi. Wallahi azim zaka mun addu'a, zaka yi wa iyaye na addu'a. Kuɗi kake so a nan duniya, ko farin jini kake nema, ko dafai kake nema. Dafai fa idan mutum ya jefe ka, wallahi lazim zai koma kansa ne. Fatahi, jalabi ba magana. Duk abin da zaka tashi kai, zaka tashi dan nasara ne. Mun yi bayani yadda ake hada sabulun nan. Idan kana son ka hada sabulun nan, ka shiga shafin namu ka saurara, ka ɗauka ka hada, ka je ka yi wanka da shi. Kar ka yi wa kanka hasara da bakin ciki, ka yi amfani da sabulun nan. Wallahi kullum muna bayani saboda yana da muhimmanci. Mu mun san mene muhimmancin sabulun nan. Na rantsi da Allah, ni wallahi lazim ina albahari da sabulu na. Mun yi bayani yadda ake hadawa. In kuma kana bukatan hadidin na guri namu, akwai nambobi mu akan profile, zaka iya kira mu, zaka iya mana magana ta WhatsApp insha Allah. Duk inda kake faɗin duniya za a turo maka insha Allah. Ko kuma ka kira wakili namu 070 73 41 44 44. Duk inda kake zai turo maka. Ko hayaki kake so na aljanu, ko kuma kwalli na mallaka na a cikin 24 hours kake so, duk wanda kake so ka mallake shi zaka mallake kake so insha Allah. Duk inda kake za a turo maka da yardan Allah. Na baku saboda mutuncin Annabi.
A sirrin da ke karya asiri nan take. Wannan sirrin duk mugayen mafarkanka, in Allah ya soya da Allah zai yayi ma, Allah zai ɗauke ma. In ko wanda ke ma bai daina ba, wallahi zai ajalin kanshi da kanshi. Dan uwa, wannan sirrin yana da kyau ka riƙe shi, kuma zai amfane ka, kuma duk lalacin ka in Allah ya soya da zaka iya jarabawa. Ni yaron malam mai guguwa masoyin manzon Allah zan zama ɗaya daga cikin wa'anda kake tunawa duk in bayan kayi sallah, saboda na yi ma abin da kai karan kanka baka taɓa tunanin zaka samu ba. Sakamakon me? Ka karya, ka karya, abin ya yi har yanzu. Ɗau wannan sirrin da zan baka, alfarma annabi da alƙur'ani, Allah zai ma iyaka tsakaninka kai da su. Makari ne nan take insha Allah. Sirri ne na qul a'udhu bi rabbil falaq. Duk yadda ka zo kwanciya bacci ka karanta wannan, in Allah ya soya da zaka ga Allah ya sa ma iyaka tsakaninka kai da su. Ana karanta qul a'udhu bi rabbil falaq gaba ɗayan ta har ƙarshe, duk aya a duk qul a'udhu bi rabbil falaq kafa ɗaya ana karanta a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Kafa 41 ake yi, amma sai zaka kwanta bacci. Duk sanda zaka kwanta bacci ka karanta qul a'udhu bi rabbil falaq kafa ɗaya, sai ka ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Haka zaka karanta kafa 41. Dan uwa, yau kayi, gobe kayi, jibi kayi. Wala dan uwa, Allah zai ma iyaka tsakaninka kai da wa'innan mugayen da suke neman cutar da kai. In jifa ne, Allah zai karya shi da izinin Allah. A ranar da ka kwanta wannan bacci zaka ga abin mamaki da idanunka insha Allah. Kula kuzu ce kafa 41, amma duk aya duk sura kafa ɗaya ana sa a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Aji da kyau saboda yawan tambaye tambaye insha Allah. Ai shi yare ayyuwa annabi salati da gani naku yaran malam mai guga masoyin manzon Allah. Wani aikin asiri sai gado. Ana yawan ajiye namba a comment, ba na ajiye namba a comment. Namba na ita ce wannan 081 00 71 3901. Masoya manzon Allah, huta lafiya.